Ƙasar Masar Abdul Fattah Sisi ya bayyana cewa Masar tana ƙoƙari sosai domin samun tattaunawa akan batun Iran da kuma rage tashin hankali da ke ƙoƙarin faruwa a wannan yanki. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wani faɗa ko rikici da zai ɓarke game da Iran zai iya haifar da mummunan tasiri ga yankin nasu baki ɗaya. Ya ƙara da cewa Masar tana lura da halin da ake ciki sosai domin kaucewa duk wata barazana da za ta iya jefa yankin su na Gabas ta Tsakiya a cikin matsanancin hali. Wannan magana da shugaban ƙasar Masar ya yi, Abdul Fattah Sisi, yana nuni da irin damuwa da ƙasashen Larabawa ke ciki dangane da yiwuwar ɓarkewar rikici tsakanin Iran da ƙasar mamaya da Amurka, ko kuma Iran da wasu ƙasashen yankin baki ɗaya. Masar ƙasa ce mai tasiri a ɓangaren siyasar Gabas ta Tsakiya, don haka idan ta ce tana ƙoƙarin ganin an buɗe ƙofar tattaunawa, hakan yana nufin tana son kaucewa rigima wanda za ta iya faruwa kai tsaye da kuma dagula harkokin tsaro na yankin baki ɗaya, da kuma al'amura za su haifar da tayar da farashin man fetur na duniya baki ɗaya, da kuma shafar hanyoyin jiragen ruwa kamar mashigar Hormuz da Suez Canal, wanda ke da muhimmanci ga tattalin arzikin Masar. Don haka su yi mai yiwuwa domin daƙile wannan al'amari kada su ma shafe su a wannan yanki. Haifar da rikice-rikice na cikin gida da kuma wasu ƙasashe masu makwabta, yayin da wannan gargaɗi yake zuwa daidai lokacin da al'amura suke ƙara tasiri ƙwarai da gaske. Da alama cewa Masar tana ganin wannan lamari ba matsalar Iran ba ce kaɗai, illa matsala ce ga yankin su baki ɗaya. A taƙaice dai, Masar tana neman abu hanyoyi na diflomasiya maimakon ƙoƙari da aiki da ƙarfin soji, da kuma kaucewa faɗaɗan wannan rikici wanda zai iya shafe ɓangarorin su baki ɗaya ta ɓangaren sufuri da walwala da ma ɓangaren siyasa da tsaron yankin baki ɗaya. Don haka Abdul Fattah As-Sisi ya ce yana yin mai yiwuwa domin kaucewa waɗannan al'amura, kuma ba za su bari a yi amfani da su domin cimma wani hadafi na ƙasar mamaya da ƙawarta Amurka ba a halin da ake ciki yanzu. Ba ma Gabas ta Tsakiya ba, shugabanni na ƙasashen duniya da dama suna ƙoƙarin jawo hankali na kada wannan takaddama ta kaure, sakamakon al'amarin ba iya wannan ɓangarori zai shafa ba, matsala ce wanda gagarumin al'amari ne wanda zai shafi duniya baki ɗaya, yayin da shi ma Abdul Fattah Sisi ya ja zare akan lallai sai an samu maslaha ta wajen tattaunawa, domin duk wani al'amari zai shafi Iran ba al'amarin Iran bane kaɗai, al'amari ne na datse hanyoyin teku da ma sararin samaniya da ma kawo barazana ga ingancin zaman lafiya na duniya a halin da ake ciki yanzu. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da duniya take da jan kunne, take gargaɗi akan faruwar wannan al'amari da yake shirin faruwa a halin da ake ciki yanzu? Ku fara mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.